أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen annabi mu ‘ya'yanku ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen annabi mu ‘ya'yanku ne. Tabaraktallahu rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka, matayen annabi don kwa iyayenmu ne. Iyayen muminai muna gaishe.
Ofishin yaɗa kasa-kasai na addinin Musulunci da ke nan ƙasar Saudi Arabia, wato makatabun ta'awuni lidda'awati wal irshad wa taw'id jaliya da ke nan Makka al-Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke gabatarwa da yan uwa musulmi Hausawa da kuma dukkanin mai jin yaren Hausa waɗansu muhimman kasa-kasai masu ɗauke da takaitaccen wato
Ummahatil mu'minin, matan annabi wanda suke iyaye ne gare mu.
Wanda Sheikh Umar Abdullah Hausawi, wato wanda muka sani da suna Malam Rajab, a limamin masallacin Juma'a na Amiriya da ke nan Shara Mansur ya gabatar. Fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wannan malami da alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yawaita irin waɗannan malamai a cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa da ke zama a Saudi Arabia.
Mata annabi mu ‘ya'yanku ne. Bara dai na canja tafiya na yo ta takama, na ɗan ƙara yin gaba na miƙa sallama gurin Baba Hindu ma'ana Ummu Sallama, ya Umma Salama na zo in gaishe ki ne. Iyayen muminai muna gaishe
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة في الله، muna nan bayanin tarihin matayen annabi, iyayenmu, ummahatil mu'minin. Can mun yi bayanin Nana Khadija, Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, kuma da muka yi bayanin tarihinta ba mu bayyana ba wace shekara ta mutu, shekara 10 da bi'sa ta rasu, kuma shekararta a duniya shekara 65 shekarunta, kuma an binne ta a makabarta ta Makka wadda kuwa sani ma'ala, kuma akwai guri yana nan wanda ake cewa kabarin Sayyida Khadija radiyallahu anha, wannan gurbin da aka binne ta, Allah haskata kabarinta. Kuma muka yi bayanin tarihin Sauda bintu Zam'a, ita kuma muka ce ta rasu shekara 54, an binne ta a Madina, a wannan makabarar ta Madina sunanta Albaqi', kuma akwai gurbi har yanzu a ciki, in mutum ya tambaya a ce saboda kuburan sahabbai da tabi'ai da manya-manyan malamai sanannu har yanzu sananne na a cikin Baqi'. Kuma wanda ya kai ziyara, ziyara ta sunna, ya shiga ya yi sallama ga musulmi, sallaman nan tana isa gare su, suna jinka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bayan haka kuma ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka musu addu'a, Allah ya haskanta kabarin su. Wannan ita ce ziyara ta sunna. Amma cewar aje kabari a dinga roƙon na cikin kabarin ko ya ba da ko ya agaje mu ko ya kaza, wannan ziyara ita ce ake cewa ziyara wadda take shirka, dan bai halitta ba a roƙi wani banda Allah, saboda roƙo bauta ce. Kuma akwai ziyara ta uku, bid'a, shine a je gurbin kabari da cewar wannan gurin ya fi masallaci albarka, tun da gashi an bar masallacin an zo kabari an ɗaga hannu kuma ana roƙon Allah. A nan shi ko ba roƙon mamacin yake ba, Allah yake roƙo, amma da nufin ya zo guri mai albarka, gurin wani mai daraja, don sa addu'a shi samu shiga. Wannan kuma ita ce bid'a, Allah kare. Nana Aisha radiyallahu anha, ita ma ta rasu shekara 58, an binne ta a Baqi', makabartan nan ta Baqi', kuma Abu Huraira radiyallahu anhu shi mata sallah, radiyallahu anhu mu'minin.
Hafsa bint Umar ibn Khattab, wadda muka yi bayanin ta mako da ya wuce, ita kuma ta rasu shekara 45 da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 61 aka binne ta ita ma a Baqi' na kabarta ta Madina, wanda ya mata sallah shugaban 'yan Madina a zamanin nan sunan shi Marwan bin al-Hakam rahmatullahi alaihi, tabi'i ne. Ummu Salama, wanda za mu yi magana ta daren yau insha Allah, wanda muka gani kuma Ummu Salama tana buƙatar zama biyu saboda tarihin ta yana da tsawo, duk da an takaita. Sai ita ma ta mutu shekara 59, an binne ta a Baqi' makabarta ta Madina, wanda ya mata sallah shi ma Abu Huraira ne radiyallahu anhu. ‘Yan uwa musulmi, tarihin Ummu Salama, Ummul Mu'minin. Ummu Salama sunanta Hind bint Abi Umayya. Hind sunanta kenan, Hindo bint Abi Umayya. Abu Umayya sunan shi Zadar Rakib, Zadar Rakib, ai guzurin matafi. Hind bint Umayya, ko kuma mu ce Ummu Salama, Ummul Mu'minin, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tana cikin wanda suka yi hijira biyun nan zuwa Habasha. Ta yi hijira tun farko tare da Abu Salama mijinta, wanda ta aure shi a nan Makka tun gabanin musulunci. Da musulunci ya zo ta musulunta, shi ma ya musulunta. Da aka takura musulmi kamar tarihin da kuka sani a Makka, sai suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Kuma suna cikin wanda suka komo Makka, da so ga komo an so gani an ƙara a muna nama mutane musulmi, suka ƙara koma Habasha. Ma'ana sun je sun komo sau biyu ƙasar Habasha. Ita Ummu Salama radiyallahu anha kuma ita ce ta rawaito wannan hadisin mai girma wanda ya kamata mu ji shi, saboda tarihin zuwa musulmi ƙasar Habasha yana da kyau mu saurara, har dai mu baƙar fata, kuma duk abin da ya shafi wannan garin a wannan lokacin abin alfahari ne gare mu, ko da yake a ce Habasha, sai mutane suna gani kamar ƙasar Habasha ake nufi. Lokacin annabin an ce Habasha baƙin mutum ake nufi, ba wata ƙasa ba wadda ake nufi, ko da yake yana yiwa a lokacin nan gurbin da Habasha take zamanto shine a wannan lokacin. Yayin da sahabbai aka takura musu a Makka suka tafi ƙasar Habasha, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce Makka ba ta zaunuwa gare ku, da duka da kashi da ɗauri da ƙuna da abubuwa dai wanda kuka sani na wahala. Sai ya ce ya ba su izini su je ƙasar Habasha. Saboda me? Saboda ƙasar Habasha akwai wani basarake adili, ba a zaluntar mutum a garin shi. Wannan ita ce a shi yasa aka zaɓe shi. To shine suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Da suka je can suka zamna, aka yi maraba da su, sun zama baƙin sarki, ba mai taɓa su, ba musu magana. To wannan maganar da mutanen Makka suka ji, sai suka ji ba inda suke so ba. Kun takura musu a garinsu sun gudu, to gashi sun samu gari can sun zamna da mai lafiya, abin da suke su yi sallah, su yi duk abin da kuke hana musu su yi a garinsu. To sai kuma aka so a musu sharri, har can ƙasar Habasha a bi su a musu sharri. Sai aka zaɓi guda biyu wanda suke sun iya lauya, sun iya magana mai daɗi, sun iya ƙarya. Aka aika su tare da mutane, aka ce a je ƙasar Habasha, kafin ku tafi a duba mutanen Habasha abin da suka fi so. Mutanen Makka da yake ana yawan zuwa ana haji, ana yanka raguna, kuma akwai fata da yawa ana ta jemiya, saboda mutanen Makka abin da suke saida kenan a wannan zamanin. Duk wata fata jemamma sai dai a biyo su, ba za a wuce saboda yawan yanka a Makka, kuma masu umra masu kuma ɗauka sani. Abun nan shine har yau in dai aka ce lokacin haji ya zo. Wannan kuma tun jahiliya abu ne mai nisa, tun lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam, ma'ana tun shekara 5,000 ake haka. Suka samo fata mai kyau jemamma, aka yi lodin ta mai yawa aka ba su. Su kuwa annan mutanen su biyu, ɗaya sunan shi Abdullah ibn Rabi'a al-Mughira, ɗaya kuma sunan shi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As daman cikin Laraba an ce shine mai iya lauya, wanda ba duk inda aka gaya mai magana yana iya samun hanyar mafita. Allah ya bashi wannan lauyar, to amma a wannan lokacin bai musulunta ba, kafiri ne. To suka ɗauki wannan fatar jeman ma suka tafi ƙasar Habasha. Da suka isa suka ce tun da sun iso garin ba za su je gaida sarki ba da farko, sai su zamna gefe-gefe su samu abokanan masu zama tare da fadan wanda suke zama tare da sarki, kowane a bashi fatar shi daban kafin a je gurin sarki. In aka shiga gurin sarki, su wa'annan mataimakan sarki ne sai su taimaka musu abin da ya kawo su. A taƙaice dai an ba su rashuwa, kowane an ba shi ta sarki. Kuma bayan duk an ba su, sai kuma sai aka ɗauki sarki aka shiga, kuma ku taimaka mana in mun je gurin sarki abin da muke so. Suka ce ba damuwa. Shine da suka zo suka ce gashi abin da muka maka tsaraba daga Makka.
Fata mai ya karɓa, ya ce madalla. Ana nan sai ce to akwai wa'ansu ɗiyanmu sun bar addinin iyayensu kuma sun ɓata addinin iyayensu, sun bar addinin iyayensu kuma sun zo garinka sun ƙi shiga addininka. Su ga sun bar na iyayensu kuma naka addininka ma sun ƙi shiga, suna nan a garinka. Saboda haka iyayensu suka aiko mu suka ce mu zo mu kawo maka wannan tsarabar kuma ka tara mana su, ka miƙa mana su, mu mai da su gida. Ka duba ƴan uwa musulmi. Wannan Ummu Salma ta aiko ta rawaito hadisin nan saboda tunda mun kama bayani na Ummu Salma mu ji waye kawo wannan hadisin, saboda an yi da ita tana can a ƙasar Habasha. Sai ya ce to na ji taku, ai ya kamata in kiro su, su ma in ji maganar da kuka faɗi gaskiya ce, tunda suna zagin iyayensu, suna ɓata addinin iyayensu, ba sa girmama iyayensu, abin da aka faɗa mishi, kuma gashi sun zo garin sun ƙin addini na nima, saboda shi Kirista ne lokacin nan, addinin Annabi Isa alaihi salam yake a wannan zamanin, shi Najashi sunan shi Ashima. Sai wa'annan wanda aka ba su jemin fata suka so su ce ai ba he ka kiro su ba, tun da wa'annan an aiko su kuma iyayensu ne kawai a miƙa. Sai ce a'a, wannan bayewa zalunci ne. Kuma yan uwa musulmi, muna kuskure a rayuwarmu abubuwa da yawa. Sai wane zo ya ce wane ya mini abu kaza, ya min kaza, min kaza, sai ranka ya ɓaci. Kana tafiya sai ka ga wane mai wa sallama baka mishi, wai ka ji an ce yayi mummuna abu. Duk wanda ya ji labari daga gefe ɗaya bai ji ɗayan gefen ba, sunan shi azzalimi gurin Allah, ko da gaskiya ce. In kana so ka ji biyun, in ka ji biyun kwalkwalwar da Allah ya baka, ka ji wane, ka ji wane, kana iya gane mai gaskiya. Amma in dai zaka ji gefe ɗaya, to sunanka azzalimi. Allah ya ce cikin Qur'ani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma annabin Allah Dawud alaihi salam faɗa akan haka, cewar mutum ya zo ya ce kaza, an mini kaza, an mini kaza, daga gamawa sai ka yanke hukunci, kai mutumin nan Allah an yi fasikin mutum, tunda an ce yayi kaza, an yi fasikin mutum. Amma in ka kiro shi ka ce wane ya zo fa ya zarge ka ya ce ka yi kaza, ka aka yi ka ji tashi shi kuma za ka gane da ikon Allah in ya fara magana. Mara gaskiya da ya fara magana za ka gane shi. To amma da ka yanke hukunci, kuma Allah cikin Qur'ani subhanahu ta'ala ya yi ma annabi Dawud alaihi salam, ku riba annabawa, ya ce ka yi zalunci, wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya ce kar a yi haka. In aka ji daga wannan sai kuma a ji wannan gefen. Dan daga gama magana shi sai annabi Dawud alaihi qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihati wa qalilun ma hum. وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا فأناب فغفرنا له ذلك. Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi, kuma Allah ya kiran shi ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil 'adl wala tattabi' al hawa. Ai adalci, aji menene adalci? In ka ji wannan ka ji wannan. To nan gurin Ashima ya ce a kirawo sun ji nasu. Da aka zo, ko da aka yi kiran su suka ce to daman mutanen da muka sun zo mun san sharri ya zo. To yanzu kazami sai suka yi shawara. Akwai tare da su Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far at-Tayyar radiyallahu an, wanda ya samu shahada a yaƙin Mu'ta, wanda yana riƙe da tutan musulunci, aka yanke hannun shi na dama, ya rungume shi da na hagu, aka yanke na hagun ya zamanto ba shi da hannuwa tun daga kafaɗu an yanke hannuwan shi duk biyu. Kuma bayan haka ɗan sauran guntun da ya yi na hannun shi ya riƙe tutar kar ta faɗi, sai aka kashe shi, ya samu shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsuro mishi fika-fiki a wannan hannuwan a cikin aljanna, yana ta yawo kamar tsuntsu inda ya ga dama. Wannan mutumin shine shugaban wanda suka yi hijira ƙasar Habash. Ya ce to ni ne shugaba, ni zan yi magana, ku komo bayana. Shine da ya zo tambaya sai ya ce ka aka yi, ya ce ya girmama sarki ya yabe shi, ya ce mu dai abin da ka sani ne Larabawa, can da farko iyaye da kakanni muna cikin jahilci, muna bauta ma gumaku da duwatsu da kututturen bishiya, abin da muke kenan, ba bauta ma Allah shi kadai. Kuma alfahsha a ko'ina abin da ake yi, da shan giya da zalunci, ‘yan fashi da makami, yanke zumunci, yaƙe-yaƙe cikinmu, muna ta kashe juna. Haƙiƙan wannan rayuwar ce a jahiliya. Ana nan sai Allah ya aiko manzo daga cikinmu, an san iyayen shi da kakannin shi, ba wani baƙo daga wani gari, daga cikin garinmu. Kuma mutumin nan an san shi da gaskiya tun azal, tun bai zan manzo ba. Da ya tafo, abin da ya zo mu da shi kaji, ya hane mu mu bauta ma wani Allah, mu bauta ma Allah shi kadai. Alfahsha ya ce mu yi nesa da ita, mu yi nesa da ƙarya, mu yi nesa da yanke zumunci, Mu yi nesa da alfahsha, mu yi nesa da fashi da makami da ƙarya, abubuwa dai mugaye duka. Yasa kuma ya ce mu ci gaba da bauta ma Allah, mu ci gaba da zumunci, mu ci gaba abu kyawawa. Allah ya mishi buɗi, Ja'far radiyallahu anhu. To da annabin nan ya fito a Makka muka biye shi, saboda ya zo da abu kyawawa, muka goyi bayan shi, aka takura muna da kashi da ɗauri da abubuwa da yawa, muka gara muka ba za mu iya rayuwa ba a wannan garin. To sai manzon shi da kanshi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya yabe ka, ya ce akwai wani basarake a ƙasa sunanta Habasha, sunan shi Ashima, in kuka tafi garin nan ba za ku ga zalunci ba. Sai muka ji maganar manzon muka zo garinka, mun zo ku abin da ya faɗi mun gani daidai, magana ta ta ƙare. Sai Ashima ya ce, to lalle wanda suke haka, ko manzon da ya zo da haka kuma a ce in kore su? Sai ce kai ku je ku rayu inda kuka dama, ba wanda ya isa ya taɓa ku a garin. Sai wannan suka ga abin da suka zo da shi ba su yi nasara ba. Amr ibn al-As ya koma ya wani tunani, sai ya komo ya ce ai zan musu sharri wanda ba za su fita ba. Na biyu me zai ko da ya zo sai ya ce to ka saurara, me suke ce ma annabin ka kai? Nasara me suke ce ma annabi? Wani ba ni amsa. Nasara, Kirista, me suke ce ma annabin Allah Isa alayhi salam? Ibn Allah ko dan Allah. Suna girmama shi. Kuskure ne abin da suka yi kuskure da shi. To ka ji me suke faɗi. Aka kiran su, wai an ce wai kuna yi ma annabi mu sharri, me kuke faɗi? Sai ce a mu ba mu da wani faɗi, abin da annabi ya koya mana shi muke aiki. Shi ma ya ce Allah ne ya ce Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, ruhun Allah ne. Shi kuma yana so ya ce wai ai wannan wanda kuke ce ma dan Allah shi bawa suke ce mai. Ku duba bambanci tsakanin bawa da ɗa. To su a fahimta su kamar an walakantar da annabin Allah Isa an ce mishi bawan Allah. Muku addinin musulunci shine gaskiya. Isa alaihi salam bawan Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah, annabawa bayan Allah, mala'iku bayan Allah, mu ma bayan Allah. Akwai wanda ya isa cikin halittu ya ce shi baban Allah ne ba? Sai su wanda suka bata. Da ya faɗa mai wannan maganar mai daɗi, sai sarki Ashama ya ɗauko tsinke ya yi zane biyu, ya ce wannan maganar da suka faɗi kamar da zanen suke shi ne daidai da annabi abin da annabi Isa ya zo da shi. Saboda cikin nasara yan uwa musulmi akwai wanda ba sa yadda a ce ma Isa ɗan Allah su, amma Ashima yana cikin su, baya ce ma annabi Isa ɗan Allah, ya san bawan Allah ne. Sai ce magana nan da suka faɗi ta yi daidai da abin da annabi Isa ya zo. Wa'annan wanda aka ba mafatan nan suka dinga gunguni, su an ɓata musu rai, an walakanta annabinsu, suna gunguni. Ce ko mun gungunin ku za ku yi, wannan magana gaskiya ce, ku je ku yi zaman ku, ba wanda zai taɓa ku, kai ku kuma ku ɗauki fata ku, ku fita da gari na. Ya kore su. Wannan hadisin mai tsawo wanda na takaita shi, Ummu Salama ta rawaito mana shi, ta muna bayanin abin da ya faru a wannan lokacin, saboda gaskiya sahabbai sun shiga cikin wani halin, dan dai lokacin nan da ya ɗauki ra'ayinsu da sai a koro su a maido su Makka, sun samu gari su je su yi adani, su yi sallah, su yi azumi, su yi kamar gari kamar na musulunci, ba wanda zai taɓa su. Abin da suka dama suke yi, sun yi masallatai, sun ci gaba da bautar Allah su. ‘Yan wa musulmi, bayan haka kuma Abu Salama da Ummu Salama suka komo a Madina. Kuma bayan haka da aka yi yaƙin Badr, Abu Salama ya samu shahada ya mutu. Ummu Salama tana nan an batta da marayu, ita kuma daman ba ƙaramin mace ba ce, mace ce babba take, yani shekarunta sun yi nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin aure dan zumunci ba dan duniya ba. Kuma mutum ya duba auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi duka na zumunci ne. Diyar abokin shi ko kuma shi ya ba abokin shi diyar shi, ya zamanto duka zumunci ya haɗa su. Aure yana haɗa zumunci. Kana gani wani ba wa yaranka ba, in ka auro diyarsu sai ka ji duk inda ka je wannan za ka ji an ce namu ne. Haka kuma kai ma an ka ɗauki ɗiyarka ka ba ka kai wani garin, ko da yaran ku ba ɗaya ba, za a samu zumunci tsakaninku. To auren rake Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗaya ke. Na biyu, marayu sun rabu da babansu a yaƙi na musulunci, suna buƙatar wanda zai kula da su, cin su da shan su, aladabtar da su, karatun su, wa zai musu? To kai ko ka dinga zarga-zarga kana shiga gidan wata ba matarka ba, amma in ka aure ta ka zama babansu, za ka ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Wannan shi ma zumunci ne. Wannan duka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka kuma sahabbai suka fahimta, kuma sahabbai ba haka sun yi haka. Duk sanda ka ji wani abokinka, kai ko da wanka ko ƙaninka ya mutu ya bar marayu, sai ka aure matar shi da nufin wannan ɗiyan nashi Ka ci gaba da tarbiyyar su, ka haɗa da ɗiyanka, duka ɗiyanka ne. Wannan abun shine ya zama babu shi yanzu cikin musulmi sai an kaɗan, Allah ya kare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme ta da aure, sai ta ce abin da zai hana. Da farko Abubakar ya neme ta, ta ce a'a, ba ta nufin aure. Umar ya neme ta da aure, ta ce ba ta nufi. Ku duba duk manufarsu, Abubakar da Umar manufarsu su tarbiyyantar da marayun nan da Abu Salama ya bari, dan akwai ƙanana. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya neme ta ce wallahi abu uku ya Rasulullah zai hana in aure ka. Yace na ɗaya, ta ce Allah yan da kishi, kai ko mata gare ka da yawa, ni ko kishi gare ni, ina tsoro ka in je in bata maka rai wata rana. Na biyu ko gani da marayu, wa'annan marayun mutum yana neman mace ne, mace ba wadda zai auri mace ba ya ƙara ma kanshi nauyi da aiki. To ni ko gani ba yanda zan rabu da su, in na zo zan taho maka da ni da su duk tare. Na huɗu kuma gani babba ce, tana gani ita kamar shekarunta sun wuce aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi maganar ta ya ce duk wannan abun baya hanawa, ina roƙon Allah, Allah ya tafiyar da kishin nan daga zuciyarki. Annabi ya mata roƙon, ya ce kuma ɗiyan nan naki Allah subhanahu yake ɗauke da nauyin su, bayan haka kuma da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. A taƙaice dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata magana ta yadda, shine aka ɗaura aure. Kuma malamai sun bayani wa ya ɗaura mata aure, an ce ɗanta, shi ko lokacin nan ƙarami ne. Wani sun ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi incin haka ya aura ko da ba wali. Wannan abubuwa ne wanda suke khasun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ba yanda za a yi wani ya ce zai yi koyi da Annabi a shi suna nan da yawa. Daga cikinsu cewar auren mata ba adadi, mu ko huɗu ne, in mutum ya ƙara kan huɗu ya san ya saba musulunci. Shi ko ba adadi, ba a yanke mishi ba a ce sai kaza kare ƙara. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara a lokaci ɗaya dai gida tara sallallahu alaihi wasallam, kuma duka auren zumunci, ba wani aure na duniya. Sai magana wanda suke kafirai suke yi can suna sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma musulmin ƙwarai ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam da ana yi dan duniya ai da baduru za a karɓa. Amma a auri mace, wannan mai ɗiya 10, wannan mai ɗiya 5, wannan tsohuwa, wannan shekarunta sama da 50, wannan ka gani, banda Nana Aisha babu budurwa sai ita kaɗai. Daga nan zaka san duka aure ne wanda aka yi na zumunci saboda a kiyaye wa'annan marayun, a ci da su, a tarbiyyantar da su, wanda ana gani in Allah ya nan gaba kuma su ne za su ɗauki tutan musulunci. To ku duba almajirai ko yaran da aka yi renonsu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, me kuke tsammani? A gidan Annabi aka yi renonsu, a nan suka tashi, sun ga abin da Annabi yake yi, karatunsu a nan. Ai in sun tashi, kai yara ma masu hidima a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bambanta, kamar Anas ibn Malik wanda yake hidima yaro ne a gidan Annabi. To ku duba rayuwar shi, Allah ya yi shi da hadda, yana hadda hadisai da yawa, ya haddace ya kawo abubuwa da yawa, ana tambaye shi bayan haka ya zama cikin manya-manyan malamai sahabbai. Kuma Allah ya jaya da ran shi ya kai har ya kusa ya kai shekara 100, don ya kai wajen 90, shekara 99 da uku ko da huɗu. Allah ya jaya da ran shi saboda mai, saboda ya haɗa ilimin da ya koya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan wa musulmi, Ummu Salama Ummul Mu'minin ta zama Ummul Mu'minin, kuma tana da ɗiya ƴar ƙarama sunanta Zainab, tana shan nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya tare da ita. Da ya shigo gida sai yarinya ta zuba da gudu ta yi rarrafe ta kama mama uwarta ta riƙe. To Annabi tausayi gare shi, sai in ya ga haka sai ya gaida uwarta sai ya fita sallallahu alaihi wasallam. Yau gobe haka har Ammar ibn Yasir ƙani yake ga Ummu Salama wajen uwa, ma'ana mahaifiyar shi da mahaifiyar Ummu Salama ɗaya ce, kuma uba kowa da nashi. To abin da ya faru da ya ga haka sai ya zo ya ɗauke Zainab ɗin nan yarinya ta ƙarama, shine ya kai ta gurin da za a shayar ta mama, saboda lokacin Laraba suna haka, in wata tana cikin shagalta a kai gurin wata mace a dinga biyan ta ta shayar ta mama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da Ummu Salama. Bayan kuma daga cikin hukuncin da ya kamata mu sani, in mutum ya auri budurwa yana da mata ɗaya ko biyu ko uku, ita ce ta biyu ko ce ta ko ta uku ko ta huɗu, to zai zauna a gidan budurwan nan kwana 7 ya ƙale matan shi. Wannan hukunci ne na musulunci. In aka gama kwana 7 nan kuma sannan ya fara gewaya tsakanin su, ma'ana ya fara raba daren su, amma kwana 7 wannan na budurwa ne. In ko ba budurwa ce ba, kwana 3 shine nata. Bayan kwana 3 a ci gaba da raba. Haka musulunci ya ce a yi. Duk wanda ya auri budurwa, ko kuma in budurwa kwana 7, in kuma bazaura ce kwana 3. To da Annabi kwana 3, bayan kwana 3 zai ci gaba da gewaya gidajen matan shi, sai ta riƙe Tufan shi tana so kamar kar ya tafi. Sai ce in kin so in ci gaba da ƙara miki kwana 7 in, amma in ne kwana 7 a ɗakin ki, kowace cikin su sai na kwana 7. To sannan ku kafin a kewa ko mata za ta damu, saboda adalci. Kuma maza ya kamata su san haka. In wani abu ya faru ko wata larura ta kai ka wuce ka'idar da kake yi, kana kewa kowace dare ɗaya, rannan ka aka yi larura sai kai dare 3 gidan wance, yana cikin adalci kuma ka kewaya su duka da uku uku uku, saboda ya zama to adalci. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba damuwa, sai in yi kwana 7 da kike so, amma zan bi da gewa gidajen su kowace a mata kwana 7. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya ga suma. Can mun yi magana mun ce Jibril alaihi salam yana saukowa a gidan Nana Aisha ko da tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ƙarƙashin bargo ɗaya. Ummu Salama ita ma ko da yake ba ce ƙarƙashin bargo amma a ɗakinta, to kaga ita ma ta samu kamar da Nana Aisha. Jibril alaihi salam ya sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɗakin gidan Ummu Salama. Hamma bayan ya tafi, Annabi ke tambaya Ummu Salama ce wannan kin san wane? Ta ce a wannan Dihya ne, sahabi ne sananne, sunan shi Dihya al-Kalbi. Sai Annabi ya ce a'a, wannan ba Dihya ba ne, wannan Jibril ne alaihi salam ya zo da kamar Dihya, yana so ya kamata kan shi lokaci da yawa da kama Dihya. Har sahabbai ma sai yau mun ga Dihya gurin Annabi yana gaida Annabi, suna magana da Annabi. In sun tambaye Dihya ce ai bai je ba shi. To wane muka gani? Jibril alaihi salam. In ya sauko sai ya zo da kama ta sahabi, kuma wani lokacin ya zo da kamar mutum bako wanda ba a san shi ba a garin, har mutane su dinga mamaki sai wani bako ya zo, gashi ba sananne ba, amma mun ga ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna magana da Annabi kamar ya san Annabi, amma ba wanda ya san shi cikin mu. Shi ma Jibril alaihi salam ne, yana zuwa iri-iri, ko wani lokaci da wannan sifar, wani lokaci da wannan sifar. Ummu Salama radiyallahu anha tana alfahari ayan nan da Allah ya yabi matayen Annabi a cikin ɗakinta ta sauko, da Allah subhanahu wa ta'ala ce innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. A cikin ɗakinta ta sauko, kuma ita ta kamo wannan bayanin. Kuma Umar ibn Abi Salama wanda yake lokacin nan yana ƙarami, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya auri Ummu Salama, kaga ya zamanto a gidan Annabi zai rayu. Umar aka kama Annabi abinci daga zuwa yaro ƙarami, kuma wannan Annabi ya bayanin saboda duk mu karu mu koya ma mutane, suna cewa yara ƙanana in kana musu maganar hadisi ko aya ba sa fahimta, a ƙale sai sun girma sannan mu fara. Kuskure ne. Yaro ƙarami karkare na kwalkwalwar shi, yau in ya ji gobe ya ji haddacewa yake, ba lalle bai aikata a lokacin, amma yana nan cikin kwalkwalwar shi, ko kana duniya ko ka mutu zai aiki da wannan maganar da kake, bas a faɗi ba da faɗa ba, in dai ana so yaro ya ɗauka. Kuma gashi Annabi sallallahu yaro daga zuwa sai ya miƙa hannun hagu zai sa cikin abinci, ko da ya haka Annabi ya hana shi, ya ce ya gulam, ya kai yaro, sammillah, in kaga abinci zaka ci farko ka ce bismillah. Wani ya ce to ai yaro ƙarami ne, a faɗa mishi bismillah, na ɗaya kenan. Kuma sai ya ce wa kul bi yaminik, in zaka ka ci da dama ba da hagu ba, kaga fa'ida ta biyu. Wa kul mimma yalik, in kana cin abinci ka rinka cin gabanka ba gaban wani ba. Shi ko yaro ka san in yana cin abinci ya je ya miƙa dama ya miƙa hagu, yana ta wannan, duk wannan ladubban cin abinci ne. Kuma malamai sun yi bayani akan ladubban cin abinci suna da yawa. Mutum in yayi loma yayi karama, ya bar loma a baki, loma a hannu, duk ladubban cin abinci ne wanda aka yi ta. Kuma in ya cika bakin shi sai ya taune, sannan ya haɗe, sannan ya ci ya ɗebo wani. Haka ana bayani, ya rinka tauniya da kyau. Wa'ansu da ya loma sai ya saba, da ya sa a baki sai ya haɗiye, kamar da wani ce har da ƙwalla tana fitowa saboda girman lomar. Amma duk da haka dai an ci gaba da to ɗan wa musulmi, duk wannan abun yana har abun ne zai saba wajen lafiyar mutum, amma dai an ci gaba da yi. To da ya saba ma ladubban cin abinci wanda musulunci ya zo. Haka kuma yara a koya musu, in akwai babba kar ya fara, ya bari babba ya fara ci. Kana zaune tare da babanka an aje abinci, ko da yake wasu iyayen namu suna gani rashin kunya yaro zai ci abinci da baban shi, ba haka ba ne. Yin cin abinci tare da baban shi yaro ladubba zai koya. In mun bar su sun ware kaɗan abin da suka dama za su yi, ba bismillah, suna ta kokuwa, ana ta wani ya ci da hagu, wani ya ci dama, a yi zalunci, wani ya ci da wani bai samu ba. Amma in ana ci tare da kai ba za a yi haka ba. Wannan ladubban in kai baka koya musu ba, ban san ba kuma wa zai je ya kire su ya koya musu.
To amma wa'ansu suna nan har yanzu ba a ci da yaro, sai dai a bashi can shi kaɗai, ko kuma in an ci an yi tinge a tura musu su ci. Duk wannan ya saba musu. Zama ake a ci da yaro saboda a koya mishi. Shi musulunci ba a koye shi a dare ɗaya, kaɗan kaɗan ake tafe, kaɗan kaɗan kaɗan, yau gobe jibi, yau gobe jibi, har mutum ya koya. Haka za mu yi saboda ɗiyanmu su koyi abubuwa masu kyawawa daga mu in muna yi gabansu. Kuma in mun ga abu wanda ba shi da kyau, mu yi magana, amma ba faɗa. In dai ka yi magana ba faɗa, ka yi nasiha, suna ɗauka, insha Allah su ƙaru da maganar da ka faɗi. Daga cikin abubuwan da aka yi bayani ba shine ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya auri Ummu Salama, kuma ya ji abubuwan da suka faru ga musulmi a can Habasha, an taimaka ma sahabbai, to sai ya tara abubuwa na tsaraba aika ma Najashi yana garin shi. Hadiyya, kamar kyauta, turare ne da abubuwa wanda sarakai suke so. Subhanallah, an aika abin yana isa, aka samu Najashi ya mutu. Kuma Allah ya yi ma annabi mu wahayi, Najashi ya musulunta, ya ɓuya da musuluncin shi, saboda mai ilimi ne, ya gano hanyar gaskiya, ya musulunta a ɓoye. Ashe ga shi garin Kirista, shi ne sarkin Kiristan, amma musulmi, yana yin bautar Allah shi ta Allah, abin da yake ba daidai ba baya yi. Saboda haka da ya mutu a can, su kuma Kirista ne, wace sallah za su mai irin tasu? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi sallah ta musulunci a nan, ya tara sahabbai, aka fita aka yi salatul ghaib ga wannan basaraken adili wanda yake musulmi ya mutu, kuma Allah ne ya sanar Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne, kuma ya isa shaida Allah ta isa, kuma gashi an fito an mishi sallah ta musulunci. To wannan abin da aka yi a tsarawa sai aka maido shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya karɓa. Shine da farko dan ya auri Ummu Salama ya aika ma Najashi wannan hadiyar kyautar, kuma gashi da aka maido ya raba ma matayen shi, kuma ya ba ma Ummu Salama rabonta wanda ya zamanto ya fi na sauran duka. Daga wannan hadiyar ya ce a raba musu tunda an maido bayan an ce Najashi ya mutu. Mako mai zuwa za mu ci gaba da bayanin hadisai da ilimin da ta rawaito Ummu Salama, saboda tana da sifa kamar sifar Nana Aisha, ta haddace, kuma abubuwa da yawa ana tambayeta. Bal akwai wani hadisin da aka neme shi wajen Nana Aisha, ta ce wannan ba za a same shi wajena ba, a je gurin Ummu Salama. Da aka je can ko aka samu amsa, kuma wannan zai gwada ita ma tana cikin matayen Annabi masu ilimi akan fa ba karama bace, babba ce, amma Allah mata buɗe. Ummu Salama radiyallahu anha, abin da kuka sani, kishi a zutacen mata abu ne akwai shi, kuma kishi kamar gishiri yake a miya, in babu shi miyan nan ba ta da daɗi. Mace da bata kishin mijinta, bata kula bai komai, haka rayuwarsu take kamar ka ci ba gishiri. In kuma ka zuba da yawa, ya yawa cikin miyar, kuma zai samu miyar za ta ɓaci, ba za ta ciyu ba, har rayuwa ma ta kai inda ba za a rayu ba, saboda wani kishin gurin an su matan ya wuce iyaka, har ya kai zargi. To in ya kai zargi kuma gaskiya ya wuce iyaka, ya kai halin da ba a so. To matayen Annabi, iyayenmu, suna da kishi, kuma gurare da yawa sun yi kishin da har ya kai suka yi nadama, suka koma suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gafarta musu, sun yi kuskure. Me yasa haka? Kishi tsakaninsu yana faruwa, kuma kun san shaidan yana nan. Ummu Salama radiyallahu anha, a wata tafiya da Annabi yayi, to wannan tafiya kuma sai ya zaɓi mataye biyu daga cikin matayen shi, Ummu Habiba radiyallahu anha da Ummu Salama, ko kuma Safiya, Safiya bint Huyay da Ummu Salama. To ana tafiya, kun san akwai taguwa da ake yin ta musamman ta mata, kuma a ɗora sitira a kanta, shine ake cewa haudaj. Ya zamanto mace in tana ciki kamar tana cikin ɗaki, ƙaramin ɗaki, akan bayan taguwa, bayan raƙumi. To su biyun nan kowace an musu haka, to raƙuminsu ya so ya kama ɗaya. Yau ranar Ummu Salama ce. To ana tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je kusa da raƙumin Safiya radiyallahu anha, sai ya zamanto yana zance da ita, wadda ba ranar ta bace. Ummu Salama ita kuma ranar ta ce gata, tana gani, ta ɗaga labule ta ga Annabi yana yi ma wance magana, suna hira, ko kuma yana faɗi, kuma bayan da farko bai gane ba raƙumin nan na wance ne, sai da ta bashi amsa ta yi magana, da farko ta yi shiru, yana ta zance, da ta yi magana ya ji ba murya Ummu Salama ba ce, shine ya komo sai ya nemi inda raƙumin Ummu Salama yake je guri, yana isowa gurinta sai Ummu Salama radiyallahu anha ta ce, ka ƙale ni ka je kana yi ma Diyar Bayahudi magana. To magana nan tana da ƙarfi. Alhali ni ce mai ranar, kuma kai ko manzo ne, ma'ana ka san abin da ya kamata. Magana nan tana da ƙarfi ainan a faɗa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma Annabi me yayi sallallahu alaihi wasallam? Shine yake sa ya kamata mu koya. In ni da kai ne, mai yiwa wani ya doke ta ko kuma ya gaya mata magana, ko kuma an gama irin masu yawan fushi mai har ya kai da shika. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai komai ba, ya hangi me yasa kishi ne. Da ta ga ana ma wance magana, an je wajen ta an kare ta, ita kuma ita ce mai ranar. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ba wace a ciki, dan bai daga labulen ba, yana tsammanin Ummu Salama ce. To amma da ya faru haka, da ta faɗi wannan maganar, Annabi bai ce komai ba. Kamar na wancan na Nana Aisha, wanda a darenta tana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wata daga mata Annabi ta aiko wani abinci mai daɗi wanda Annabi yake so. Yaro ya zo ko yarinya zo, tana miƙa ma Annabi, sai ta buge kwanon, sai ya faɗi ya karye, abincin ya zube. Wai ita tana ganin daranta ne, kuma kina gidanki, a daranki in ya zo wajenki ki bashi mana, amma yanzu ya zo guri na hadda wani aikowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, sai na dariya na gharat ummukum, gharat ummukum, gharat ummukum, waku ta yi kishi, waku ta yi kishi. Da ya duba kwanon ya karye, sai ya shiga gida ya ɗauko kwano daidai da wannan, ya ba yaro ya ce ka je ka ce an gode. Ya ce amma dai kwano dole sai kin biya ta, tunda kwanon ta ya karya mata. Amma abin da ta mishi shi ya yafe, ya ƙare. Amma abin da ta yi ma ‘yar uwarta maƙociyarta, wannan ba za a yafe ba, sai kin biya ta kwanonta. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, haƙuri yake yi da mataye. Haka ya kamata mu koya, kuma gashi nan tarihi ya gwada gurare da yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba. Abin da ya faru, ana isa gida ta yi kuka, ta zo ta ce ta yi nadama. Ummu Salama ta ce lalle na yi kuskure, wallahi ya Rasulullah, kishi soyayya da nake maka shi yasa haka. Ya ce ba damuwa, abu ya wuce. Kun gani, haka maza ya kamata su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen zama da matayensu. Kar mutum ya yi tsammanin yana so su samu mace ba ta kuskure kwata-kwata, wannan sai a aljanna. Kai ta roƙon Allah in ka je aljanna to, amma a duniya dole ta yi kuskure, kai ma dole ka mata kuskure, sai a yi haƙuri da juna, kuma rayuwa haka take, sai a tafi daidai. Amma kishi ana buƙatar shi, kan ma kare yawa. Mata su yi kishi da mazansu, kishin nan alamun so ne fa. Wadda ba ta son ka ba ta kishi da kai, ka tafi kai abin da za ka yi ina irontar kai, ba ta kishi. Amma mai son ka, soyayyan nan ta sa kishi, amma kishi kare yawa, da yawa ya bata. Kamar dai misalin da aka yi da gishiri, ana buƙatar gishiri, amma in ya yawa zai bata miya, inda ba za ta ci ba, dole da a zubar miyan nan, ba wanda ya isa ci saboda gishiri ya yawa. To haka uwar mu Ummu Salama ta yi. Kuma babban darasi a nan, haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma darasin da ya kamata su mata su sani, kishi kar ya wuce iyaka, kishi kar ya wuce ki girmama mijin da ake so. Ya kamata mace ta yi ki girmama mijinta, ki wuce iyaka har ki takura mishi har ya damu. Wannan abun gaskiya yana wuce iyaka in kishi yawa. Don haka mace ta yi kishi, amma kishi kar ya wuce inda ake so. In ya wuce kuma zai zama abu wanda zai ɓata rayuwa kwata-kwata. Yan uwa musulmi, saura kuma mu yi bayanin ilimin da aka samu daga wajen Ummu Salama. Ita ma kamar da muka yi magana can wajen Nana Aisha, an samu ilimi ya kai a wani guri ma har Nana Aisha ita da kanta an tambaye ta an su abubuwa, ta ce aje a tambaye Ummu Salama. Daga cikin abin da aka tambaye ta Nana Aisha, an samu an rawaito Annabi ya yi sallah nafila bayan sallar la'asar. Da ya sallar la'asar ya shiga gida, sai ya kabbara nafila. To gidan wane ya shiga? Ɗakin wane? Ɗakin Ummu Salama ne. Kenan Ummu Salama ita ke da ilimin wannan abun. To akwai sahabbai abu ya ɗaure musu kai, suka tambaye Nana Aisha. Nana Aisha ta ce wannan maganar ilimin ta kuna so yanzu ina yi an baku bayani in ce, amma he in ce wance ta ce, amma ku je ku samu ilimin daga inda yake, ku je gurin wance. Tana nufi Ummu Salama. Ummu Salama, kaka Annabi sallam ya hana a yi nafila bayan sallar la'asar, ya hana a yi nafila bayan sallar asuba, kuma gashi mun ga yana yi. Shin abu ne yake babbe nashi ko kuma za mu yi koyi da shi ne, ko kuma kaka abun yake? Ya ɗaure muna kai. Sai Ummu Salama ta ce inda abun ne ɗaure kai, ni ma haka. Ina zaune, Annabi da ya gama sallar la'asar daga masallaci, ko da ya shigo kabbara nafila, sai na ga abun nan nafila bayan la'asar. To shine bayan tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kin san wannan nafilar da na yi, baƙin nan da suka zo bayan sallar azhar suka shagaltar da ni, ko da ya sallar azhar ya fita. Kun san bayan sallar azhar akwai ba'diya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye nafilfili. Yan wa musulmi, mu ma ya kamata mu kira mutane suna ce kai wannan nafila ce, duk abin da aka ce nafila ya Tunda ba wajibi ba ne, tunda dai na farilla ba mai iya suka na, ba mai zargi na, haƙiƙan wanda ya farilla ya gama. Amma kiyaye nafilfili ita ce za ta sa farillu su shiga yawmal qiyama. Saboda yan uwa musulmi, za a samu kamar da annabi ya bayani ragowa a cikin sallolin da muke yi na farilla. Wata sallah an yi ragowar nutsuwa, wata ruku'i, wata fatiha, wata tahiya, wasu abubuwa ga sunan ko ka sani ko baka sani ba. To yawmal qiyama sai a ringa ɗaukan nafilfili ana cike farilla. Me nafilfili da yawa farillun shi za su tafi a cike da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To annabi yana cika nafila in ya batta rankonta yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba bai yi wutiri ba har aka yi adanin asuba. Ko da ya tashi an yi adanin asuba, lokacin wutiri ya wuce. Shi ko ya saba kullum yana wutiri 11, raka'a 11 yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan da'iman raka'a 10, ko ya tsawaita a wajen karatu ko ya takaita, duk inda yayi dai ita dai zai samu raka'a 11 kullum. Har rashin lafiyar da yake a zaune yake dukawa yayi sallar shi a zaune raka'a 11. To gashi bai samu wutiri ba, sai da rana ta fito lokacin walluha sai yayi sai rankon wutirin nan raka'a 12. Kun san da rana ba a wutiri, amma sunan shi rankon wutiri, sai a yi raka'a 12. Mai yin huɗu, mai yin biyar ya mai da ita shida, mai yin uku ya saba uku yake yi, ran da duk ta kubuce mishi safiya ta waye lokacin walluha sai ya yi huɗu, biyu shafa'i. Wannan biyun ta ƙarshe wutiri ce, amma za a ƙara mata ɗaya don baya yiwa da rana a yi wutiri. To annabi kaga ya koya mana kaza mu yi in wutiri ya kubuce muna, kuma ka bar al'adar ka wannan abin da ka saba. Wannan mene fa'idar shi? Kiyaye nafilfili, saboda wutiri yana cikin nafilfili. To gashi a nan kuma nafila ta bayan azhar bai samu yin ta ba, ya shagalta da baki, baki suka zo mai, ya je ya zo, ya je ya zo, har aka yi adanin la'asar bai yi nafila ba. To da ya sallah sai ya tuno yau bai nafila ba, ya shiga gida sai ya rankonta. Rankon ke kenan wannan sallan rankon nafila ne, kuma ya halitta rankon nafila ko da lokaci wanda yake ba lokacin nahayi. Ya halitta a yi rankon nafila a lokacin nahayi, kamar da ake rankon farilla a lokacin nahayi. Mutum in ya tashi rana ta fito bai yi sallah asuba ba, me ya kamata ya yi? Har wallahi sallah. Kun ga wannan lokaci ne na. To inda ake rankon farilla haka ake rankon nafilfili, kuma annabi ya gwada muna gashi ya yi bayani. Wannan hadisin Ummu Salama ta rawaito shi ta yi bayani. Daga cikin ilimin da ta rawaito Ummu Salama radiyallahu anha shine wankan janaba. Mutane har yanzu ma an sun tambaye ni, dan mutane suna na kan mata suna ganin mace ba za ta yi wankan janaba ba sai ta je ta kunce kitson da ta yi sannan ta yi wanka kuma ta maida in za ta yi kitson. Suna tsammanin abun haka ne. Wannan kuma akwai takura, akwai wahala, don wata mai ta yi wankan janaba a rana ɗaya sau biyu ko sau uku. To ya zamanto ta kunce ta maida ta dinga kenan. Saboda haka addinin musulunci ya yi sauƙi. Da suka tambaye Ummu Salama shine sai Ummu Salama ta ba da amsa ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ba kya buƙatar kunce kitsanki, abin da ake so ke dai ke ko kwano ko moɗa wadda kike wanka da ita ki auna sau uku ki zuba saman kanki, gashin kanki ya jika, ko da yana da kitson shi ya ishe ki, ba kya buƙatar kuntse. Inda dai ake kuntse kitso sai ne sai kamar wankan haila, shi ko a wata sau ɗaya ne, ba za a wahala ba, kowane wata sau ɗaya zai faru. Amma wannan mai yiwa kullum ko kuma wata ranar ma a yi sau biyu. Don haka addinin musulunci ya sauƙe, mace ba ta buƙatar haka, ta je kawai ta yi wankanta, ta jiƙa gashin kanta ya jiƙa da kyau. Ita ta yi bayani Ummu Salama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kya buƙatar ki kunce kitsanki. Ummu Salama da ita ta rawaito muna bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani ga maza, ya ce tufan namiji musulmi nagari baya wuce idon kafa. Ƙa'ida ce ta musulunci. Mutane a ƙale mutane masu hayaniya, masu isgilanci, masu gajerar tufa, masu wane ne su yi ta yi, wannan sifa ce ta musulunci. In mutum yana sukan musulmi kuma shi ya sani, in ya soki masu gajerun tufa da masu gemu, Annabi ya soka sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce a yi. Don haka mutum in yana da abun wasa ya yi nesa da wasan shi da aikin musulunci. In za ka yi wasa, ka yi wasa da mutum kawai, amma kar ka sa wasan ka cikin musulunci. To Annabi ya ce tufan musulmi na gari in ya wuce tsakiyar kwabri ya kai ƙasa, to kar ya kai idon kafa. Idon kafa shine ƙarshe. In ya wuce idon kafa, ya rufe idon kafa kuma ba nan ba tufan musulunci ba ne, an saba musulunci. Sai kuma Ummu Salama tana cikin mata ta ce ya Rasulullah, mu ku za mu yi mata, mun ji abin da maza kamata su, mata ya ko su ku kaka. Sai Annabi ya ce Su ƙara ɗani ɗaya akan inda aka ce maza, ma'ana ya wuce idon ƙafa da ɗani ɗaya. Sai Ummu Salama ta ce, ya Rasulallah, ai in muka haka ƙafafunmu za su fito, saboda mace tana tafiya tufa yana motsi za ga kafarta. Kuma wannan babbar fa'ida ce aka ɗauka mutane su san kafar mace al'aura ce. Gata an faɗi annabi yana zaune, ai kafar mu ta fito, kuma mace tana tafiya ana ganin kafarta, dan haka kuwa ga an suke sa safa su rufe kafar su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tunda haka ne ku ƙara akan inda aka ce maza gaba ɗaya. Kenan mace tana tafiya tufanta yana jan ƙasa ba komai, musulunci ne. Har wa'an suka ce, to ai haka sai ta fito tana tafiya duka tufanta zai najasa, ta fito da gidanta za ta zo masallaci du najasa ta ɓata tufanta. Ita ma aka koma gurin Ummu Salama ta warware, ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in tana tafiya in tufanta ya taɓa najasa, in ta wuce najasa kuma zai taɓa guri wanda yake mai tsarki, to wannan ƙasar wadda ta shafi tufanta mai tsarki ta tsarkake tufanta ba najasa. In ta zo ta yi sallah ba abin da zai faru da ikon Allah. Kuma ku duba abin da yake kwararo, gurbi mai najasa ya fi yawa ko kuma mai tsarki? Ba da amsa, mai tsarki ya fi yawa. A ce wai gurbi wannan an ɗan zub da ruwa mai najasa, wannan gurin akwai wata shara, wannan gurin bai wuce ba guri gurbi ɗaya ko biyu uku, sauran duka masu tsarki ne. Don haka in ta shafo wani abu wanda ake kwankwanton shi, to ta wuce tana ta shafan yashi da ƙasa da wane, to wannan tufan ya tsarkaka. Don haka mata yanzu masu abaya, masu tufa mai tsawo, tufan nan mai tsawo ga mace wannan musulunci ne. Ya ja in ta yi tsaye, in ta yi sallah tana tsaye, ba a so a ga kafan mace tana sallah ko a gidanta ne, tana cikin ɗakin ta ba wani tare sai mijinta, in dai ta ce Allahu akbar kafar ta a rufe, haka ake so. In ta fito waje za ta tafi, tana tafiya kafar ta ba a ganinta, kamar da aka ce a hannu da kafa da fuska duka wannan ya zamanto mace ana son ta sitira da kyau. To ƴan uwa musulmi ku duba, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara daga ɗani ɗaya zuwa gaba ɗaya, saboda me? Saboda su satarta ƙafafuwansu. Wannan babban bayani ne cewar mace ta suturta kanta. Mace banda sallah da imani da Allah da biyayya da miji ba ta da wani aiki nagari mai lada da yawa kamar kame kai da sitira. Mace ta kame kan tana da sitira cikakka, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace in dai ta yi farilla ta sallah ta farilla, ta yi kuma azumi na farilla, ta yi biyayya ga mijinta abun da yake da'a, saboda miji ana biyayya gare shi da'a abun da yake na gaskiya, in ya saba ma Allah ba a biyayya gare shi. Mata suna tambaya, ai mijinta ya ce wai kaza, ya bukace ta lokacin haila, kaka za ta yi, ya ce shi kuma shi kowane tun da sabon Allah ne, karki yadda, karki yadda. Wa'ansu suna tambaya mijinta ya bukace ta da gurbin da Allah ya haramta, zai kusance ta gurbin da Allah ya haramta, karki yadda, duk abin da za a yi ta wannan sabon Allah ne. In abin ya kai ki bar gidan ma duk ki bari, ba irin abin da ake sauƙi ba ne. Amma banda haka, in ya so wani abu ne, in kika ce za ki je ziyartar wane ko wance, ya ce ki je, ki haƙuri, ki zaman ki a gidanki. Saboda haka addinin musulunci ya hore mu. Amma in ya saba ma Allah, ya girman shi ya faɗi, ba za a biyayya da shi ba. Daga cikin ilimin da ta rawaito muna Ummu Salama radiyallahu anha, cewar wani lokaci ta yi rashin lafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ta je ta yi dawafi da raƙumi ba da kafa ba, sai ta hau raƙuminta ta kewaya. Wannan abubuwan da ta bayyana ya zamanto wanda ba sani ba, shin ya halitta ya dawafi ana ɗauki ko ba a yi halitta bai halitta ba. To annabi shi ya yi, kuma gashi ya umarci ɗaya daga cikin matayen shi sun yi dawafi akan raƙumi. Wannan abu ne ya halitta, alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a ƙarshen zamani Allah subhanahu wa ta'ala zai halakar da wata runduna za ta kawo hari Makka, saboda mutanen Makka ko kuma wa'ansu mutane suka gudo daga hannun wa'annan azzaliman suka shigo Makka suka ɓuya. To suka kawo hari garin nan da nufin su shiga Makka su kama mutanen nan su kashe su. To kahin su iso suna jeji, kahin su iso Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Ka aka yi ƙasa ta tsage ta haɗiye su ta koma inda take. Wannan hadisin Ummu Salama ta warware ma masu tambaya daga cikin sahabbai da tabi'ai, saboda lokacin da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya kawo hari Makka ya kewaye ta da nufin zai kashe Abdullah ibn Zubair radiyallahu an, sai mutane suke tsammanin wa'annan su ne. Shine ta warware ta ce a'a, sun dai kamata kansu da su, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kahin su iso Makka abin zai faru, tun suna jeji ƙasa za ta tsage duk yawan su su Ta haɗiye su su mutu. Sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to kuma wa'annan wanda wa'ansu sun an kawo sun biyo su sun zo an tilasta musu ba da nufin wannan mummunan niyyar ba. Kuma akwai masu kayan saide-saide, dan duk inda aka yi taro, wani runduna ce ta yaƙi ko mutanen umra ko na haji, kun ga ai haji da an haji mutane su fara saide-saide, ana zamne in alhazai suka je Madina, Mina aje, in sun je Muzdalifa aje, in zuwa Arafa, ana ta yawo tare su. To haka ma runduna ta yaƙi in ta zo, mai saide-saide suna bin bayan suna saida musu abubuwan da suke buƙata. Da wannan bala'in ya zo ta haɗe, ta haɗe har da wa'annan masu kasuwar masu kayan saide-saide. To suka ce, ya Rasulullah, su ko wa'annan su ko mi suka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tunda suna tare da su, abin da Allah ya rubuta zai rubuta har da su, amma yawmal qiyama Allah zai tado su ba cikin azzalumai ba, saboda ba da wannan nufin suka zo ba. Daga cikin ilimin da Ummu Salama ta rawaito muna duka an ƙaru, kun gani fa'idar matayen Annabi masu ilimi, abubuwa na cikin ɗaki kamar da muka yi bayani, wankan janaba, haila, abubuwa ba a samu. Kaga baka ji Abubakar ya rawaito shi ba ko Umar, mafi yawa matayen Annabi, saboda abu ne na sirri. To wannan shine babban manufa da Annabi ya yi aure masu yawa mataye, saboda bukatan abubuwan na ɓoye su fiddo su faɗa ma matayen musulmi su sani. To ga can Nana Aisha tana ta yaɗa ilimi, ga Ummu Salama a nan, kuma za mu yi maganar Zainab binti Jahsh radiyallahu anha, wanda Allah ya musu buɗi, suna ta yaɗa ilimi abin da yake faruwa cikin gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi wani, shin mutum yana azumi in ya sumbaci matar shi, azumin shi, azumin nan akwai shi ko ya warware? Aka ce a wannan maganar sai dai a koma a tambayo Ummu Salama. Da aka zo gurinta aka samu amsa. Ta ce haka yana faruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi kuma ya arwalla ya sumbace ni kuma ya fita masallaci ya yi sallah. Don haka ba abin da yake karya azumi ba ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya ce in an yi ba abin da zai samu ga azumin mutum in ya yi. Saura kuma abubuwa wanda ya shafi bautar Annabi sallallahu kamar sallah, kamar addu'a. Mafi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana sallar dare yana da addu'o'i wanda yake a cikin gida. To wannan addu'o'in aka tambaye Ummu Salama, wace addu'a ke ga Annabi ya fi kiyaye yana maimaita ta da yawa? Sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi maimaita addu'an nan, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya kai ubangijin zutace, kuma kana jure zutacen bani Adam, Ubangiji ka tabbata zuciyata akan addinin musulunci, ma'ana har mutuwa kan mutum ya sake. Wannan ita ce manufa. Sai Ummu Salama ta ce, ina jin kana yawan addu'an nan, me yasa? Sai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zutacen halittu duka suna tsakanin yatsun Allah, zutacen halittu suna tsakanin yatsun Allah, Allah yana juya su inda ya ga dama, wa'ansu zutacensu ya tabbatar su ba za su juya ba, za su sake ba har su mutu. Wa'ansu kuma ka duba yana cikin hali mai kyau sai ya canja kuma ya mutu bayan ya canja, wal iyadu billah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan wannan addu'ar. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ga dama, fa'alun lima yurid. Kuma in an ce zutacen bani Adam duka halittu suna tsakanin yatsun Allah, wa'ansu suna cewa ai an kamata Allah da bayi an ce yatsu, abadan, yatsu yatsun Allah, hannun Allah, kafar Allah subhanahu wa ta'ala ba kamatawa. Masu kuskure masu ce in aka ce yatsu Allah, hannun Allah, aka ce kamar namu, to nan gurin an kamata. Amma kawai a faɗe shi inda yake, wannan shine addinin musulunci na ƙwarai, ita ce aqida. Yadullahi fawqa aydihim, haka Allah cikin Qur'ani ya ce, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. To in mutum ya zo ya faɗe ta ya ce hannun Allah, ku can kuma hannayen Allah biyu, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. To amma kuskuren da yake faruwa an so yake sun ce a'a, Allah ba shi da hannu, kudura. Allah ce yadullahi, kai kuma ka ce kudura. To Allah ba ya ce kudura a wani gurin can ba Allah ya ce kudura ba? Canja wannan abun hadari ne. Kuma ya ce wai ai Allah yana nufi kudurar shi. A ina ka je ka sauraro nufi manufar Allah har kasanci da ya ce nan kudura ce? Kai aiki da abin da kake fahimta. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj. Qur'ani ne la harshen larabci, harshen larabci an ce hannu kowa ya sani in ya san larabci. Dan haka yawa musulmi wannan abun dan mutane suna da wannan aqidar wadda suna kore sifofin Allah, kuma sun tashi da haka in mutum ya faɗi sifar Allah sai su ya sabo, Bai san ba shine ya sabo mai kore su fa Allah. To zutacen halittu gaba ɗaya suna tsakanin yatsun Allah, faɗin Annabi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya juya wannan ya tabbatar wannan, wanda aka juya zuciyar shi ya halaka, wanda aka tabbatar zuciyar ya tabbata akan musulunci har mutuwa. To hannan amsar da Annabi ya faɗa ma Ummu Salama. Dan haka nake tsoron kar haka ta faru gare ni, ina ta roƙon Allah dare da rana, ina Ubangiji ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yan uwa musulmi, ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi shi da kanshi, balantana ni da kai, hawa an so a ce wai sai to ai wai ba ma tsoron kaza saboda wannan abun gurin kafirai ke faruwa kaza da kaza, kai ta roƙon Allah ka gama lafiya. Annabawa sun fi kowa tsoron Allah. Wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Annabi Ibrahim alayhi salam, baban annabawa, yake roƙon Allah, Ubangiji, Ubangiji ka sa in kauce ma gumaku, kar in bauta musu, in gama lafiya. Wanda tun yana ƙarami ya gwagwarmaya da iyayen shi ma saboda gumaku, har aka kai za a ƙona shi da wuta, amma duk da wannan yana roƙon Allah, Allah ya sa ya gama lafiya, kar ya bauta ma gunki. Don haka wanda zai fi tsoro ya bauta gunki, ni da kai, mu ji ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu gama lafiya. Saura mun zo ƙarshen tarihinta, lokacin mutuwa ya zo, radiyallahu anha, ta amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, shekarunta, shekara da ta mutu shekara 59, shekara 59 da hijira, shekarunta kuma sun kai 84. Sanda ta mutu shekara ta 84, radiyallahu anha Ummu Salama. Abu Huraira ya mata sallah, aka binne ta a Baqi' makabarta ta Madina. Don haka mafi yawa matan Annabi duk suna cikin wannan makabartar. Yanzu mun kai mace ta shida, dukansu wanda suka mutu suna makabartar Madina, sai Ummul Mu'minin Khadija wadda take Makka nan, makabartar ta a nan Makka wadda ake cewa Sayyida, makabartar Sayyida. Amma duk tasu suna can. Saura Ummul Mu'minin Zainab bintu Khuzaima.
Matan Annabi mu ‘ya'yanku ne. Ya Zainabu binti Khuzaima, in fa na fito daga ɗakin Baba Hafsa duk za na tarkato, kaya na ɗakin ki fa nan za na karkato, in zo na miƙa gaisuwa dan ni ɗanki ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, matan
Ummul Mu'minin Zainab bintu Khuzaima. Wannan kuma tarihinta a gajere ne, don haka za mu haɗa da wannan. Bai kai ba mu yi zama akan saboda Ummul Mu'minin Zainab bintu Khuzaima radiyallahu anha. Mijinta ya mutu a yaƙin Badr, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ba auren, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekara na 3 da hijira, kuma yaƙin Badr kun san a shekara ta farko, yani ma'ana shekara 2 gare ta tana zaune ba aure. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Zainab bint Khuzaima radiyallahu anha. Bayan aurenta da wata 3 sai ta mutu. Dan haka babu wani tarihi za a yi bayani, amma ana mata inkiya da Ummul Masakin saboda yawan sadaka. Shekara, watan ta 3 a gidan Annabi, shekara 3 da hijira aka yi auren. Bayan auren da wata 3 ta mutu, radiyallahu anha, Zainab bint Khuzaima radiyallahu anha, kuma ana mata inkiya da Ummul Masakin. Ita ma an binne ta a Baqi' makabarta ta Madina, shekarar ta 30 yayin da ta mutu, ma'ana ƙarama ce ba bata girma ba, radiyallahu anha. Don haka babu wani bayani dan lokacin bai nisa ba, shine wata 9 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu dasa kuri kuma sai mako mai zuwa in Allah ya kai mu, da fatar Allah ya cika mana da imani. Iyayenmu da malami, Allah ya musu rahma, Allah ya gafarta musu. Ɗiyanmu maza da mata da matayenmu su ma Allah ya musu rahma, Allah ya gafarta musu jami'an. Tun da an yi bayani ya ce, kuma an wa'azi abin da ya shafi mace kar ta yi biyayya da mijinta in ya saba ma Allah, kamar da cewar ya kusance ta wajen haila ko kuma ya kusance ta da gurin da ba a halitta ba, Allah ya haramta shi. Kuma ga wani na uku, Malam Sha'ibu ya yi bayani cewar kuma wannan ma an taɓa tambaya ta a masallacin nan abin da ya shafi haka, saboda wasu matayen suna da ƙarancin ilimi, shine ya ringa kusantarta a watan Ramadan da rana, kuma wani abun sananne ne. Shi ko wani, yani, abun ya kai har wauta, in ya sallah asuba a masallaci Sai ya koma gida a cikin azumin Ramadan ya je ya kusanci matar shi da cewar ai rana bata fito ba. Yan uwa musulmi, ku duba, ku duba wani aikin. Wai an ce in rana ta fito bai yi ba, to amma yanzu tun da rana bata fito ba sai ya tafi. Kuma baiwa Allah ta ce to ai malam shafi ni sani miskina. To haka aka tafi, sai da ta zo ta tambaya ta koma ta ce to daga yau tun da dai shekarun da aka yi ta kuskure yana da yawa, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yana cikin abubuwan da ya kamata mataye su sani maza, don haka ana ke cewa ilimi iri biyu ne, akwai ilimi wajibi, akwai ilimi wanda yake sunna ba wajibi ba. Ilimi wajibi irin wannan ya kamata mata mu san wannan abu haramun ne, ko da wani ya zo ta san haram ne, ba zai ce zo ce mata ba ai an ce an yi sallah asuba tun rana ba ta fito ba kaza, haramun ne, haramun ne mutum ya kusanci matar shi a watan Ramadan daga cewar an ce as-salatu haramun ne har faɗuwar rana. In rana ta faɗi da dare, shi ma da daren da farko fa haramun ne, dan farko sahabbai suna wahala hakan. To ana nan kuma sai Allah ya halitta muna, uhilla lakum lailatus siyam rafathu ila nisaikum. Sai Allah ya ce an halitta muku da dare kusanci matanku. To Allah ya karon gomi. To gashi na dare ya samu, to amma har haka in a wuce iyaka a zo har da rana kuma na cikin kuskuren da ya kamata kar mutum ya ci gaba da wannan, Allah ya kama shi da haka kuma shi ya sani. To in haka ta faru kuma ga kafara. To shi yanzu wannan kafara nawa zai shekara da shekaru yana aikin nan. Kafara kuma mughallaza mai kawai ita ce mutum siyam shahrain mutatabi'ain, ya azumi kwana 60. Wannan shi ya kamata ga wanda ya wannan kuskuren, inda yana tsoron kar ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala, ya gyara halin shi. Muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya gafarta muna zunubin mu, Allah ya muna rahma, Allah ya sa mu san gaskiya mu bi ta, mummunar hanya Allah ya sa dan mu santa dan mu kaurance mata. Allah ya mai da ku gida lafiya. Abun da muke tsoro jami'an Allah ya kare mu da shi. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
Muminai muna gaishe da ku, mata annabi mu ‘ya'yanku ne. Tabarakta Allahu rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka. Mata.
Muna farin cikin sake gabatar muku da wannan darasi mai albarka, tare da fatan Allah ya amfanar da mu tare da ku daga abin da muka saurara, kuma za ku kasance tare da mu, tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri to kamar shine ya aikata aiki. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasa-kasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370 295 ta Abul Walid. Gaisuwa ta musamman daga ɗan uwanku wanda ya tace sautin ya kuma fitar da kasa-kasan, Injiniya Khidr Usman Abu Walid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabbata Allah ne da kansa ya faɗa ya ambata, matayen annabi duka ba fidda wata, dukkan muminan duniya ‘ya'yansu ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata.